الله الواحد القهار، رب السماوات والأرض وما بينهما، العزيز الغفار. والصلاة والسلام على النبي المصطفى المختار، نبينا محمد وعلى آله وصحبه الأطهار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم تتقلب فيه القلوب والأبصار. Bayan haka, al'ummar musulmi, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya haɗuwarmu kamar yadda na haɗa hannayen nan, to haka Allah Tabaraka wa Ta'ala sanya haɗuwarmu a matsayin ƙarfi gare mu a wajen zaman gari. Haka Allah ya sanya ƙarfi gare mu a wajen sha'anin tsaro. Haka Allah ya sanya ƙarfi gare mu a wajen sha'anin kasuwanci da dukkan abin da ya shafi tattalin arziki. Haka Allah ya sanya mu mu zama masu ƙarfi idan mun haɗa kai a wajen sha'anin siyasa, a wajen sha'anin kare muradunmu da addininmu da al'adunmu masu kyau. Haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya mu zama masu ƙarfi idan mun haɗa kai a wajen kare yankinmu duk inda muke a duniya. Ba wai Arewa ba, ba Najeriya ba, ba ainihin Afirka ba, a duk duniya inda muka samu kanmu, a cikin ƙasashe waɗanda zalla musulmi ne ko kuma garwaye ne ko kuma inda ma musulmi suke ‘yan kaɗan, Allah ya yi musu alƙawalin lamunce musu ƙarfi da buwaya idan sun samu haɗin kai. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya muna, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya muna, tarihi ya rubuta, a lokacin da aka zo yaƙin Uhudu, an samu saɓani a wajen wasu sahabbai da aka ajiye su waɗanda ba su kai su 60 ba, akan wani ɗan tsaune wanda ake kira Jabalun Rumati, dutsen maharba. Suka samu saɓani. Manzon Allah ya aje su akan wannan dutse, ce, "Ku tsaya nan, mu za mu je mu ci gaba da fafata yaƙi. Idan kun ga mun ci nasara, kar ku sauko. Kai, idan kun ga an ci nasara a gare mu, kuka ga tsuntsaye suna ɗiban naman mu, kar ku sauko." Wannan ai ana kiran shi mubalaga, kaiwa matuƙa akan umarni. Kar ku sauko, ku tsaya gurin nan. Da aka zo aka fara fafatawa da sojojin da manzon Allah yake jagoranta a ƙasa da abokan gaba, sai aka ga ko an fara cin nasara, an fara kamun ganima, ga mata nan sun fara gudu, ƙwabrinsu yana yayewa saboda an ci galaba. Domin su anna in za su je yaƙi da matan suke zuwa, saboda ba su da imani zai iya ƙarfafa su a wajen yaƙi, sai dai idan sun waiwa suka ga mace bayan su, sai su ƙara buɗe wuta. Ai sai sahabbai kawai suka ce, "A an riga an ci nasara, me muke yi a nan?"
Shine suka samu saɓani. Shugabansu Abdullahi bin Jubair, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, ya tabbatar da rahama a gare shi, ya ce kar ku sauka. Manzon Allah ya ce kar ku sauka, kar mu sauka, duk yadda muka ga ta kaya kar mu sauka. Amma ina, suka ce ina, wallahi mu kan ba a yi ba da mu ba, ci ya samu mu tsaya, ai ba zai yiwu ba. Wallahi abin da ya faru kenan. Suka gangaro, arna suka mamaye dutse, aka kashe na saman dutsen tukuna, sannan aka gangaro aka kashe mutum 70 cikin manya-manyan sahabban manzon Allah. Aka kashe babban jami'in tsaron gaba ɗaya, Hamzatu bin Abdul Muttalib, baffan manzon Allah. Ka iya ce mashi shine gaba ɗaya wato NSA a wannan lokaci, shine special advisor na tsaron gaba ɗaya, wanda duk wani kwamanda na tsaron gaba ɗaya na ƙarƙashin sa. Aka kashe Mus'ab bin Umair, ambasadan farko a Madina. Aka karya wa manzon Allah haƙori, aka wa manzon Allah rauni a goshi, aka watse, aka bar manzon Allah daga shi sai wasu mutane ba su wuce guda 12 ba a tsakiyar arna. Allah bai yi wa Annabi Muhammad alƙawalin zai mutu shahidi ba, da ranar kila shahada zai yi. Ba wani musulmi zai karanta gazawatu Uhud, yaƙin Uhud, ya yi dariya, ko da irin dariya kuka ba zai iya ba wallahi, saboda baƙin cikin da ya faru. Me ya sanadiyya? Saɓani. Suwa suka yi saɓanin? Wasu sahabbai da aka aje wani gu, ba duka sahabbai ba. Sahabban suka yi saɓani, waɗanda suke gasu ga manzon Allah ne? A'a, ba waɗanda suke fafata gaban Annabi Muhammadu ba. Waɗancan da aka aje a ce ku tsaya nan ku yi gadi, su aka samu saɓani. Aka samu mummunan tarihi baƙi ƙirin, wanda a yaƙin duniya tun da aka fara yaƙin musulunci zuwa yau ba a taɓa samun mugun tarihi irin wannan tarihi ba, saboda tsiyaya jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kowace irin barna a duniya. Faɗuwa haƙorin manzon Allah ta yi kowace irin barna a duniya. Ka rabu da sahabban da aka kashe, ai sahabban kan ba su kai darajar annabawan Allah ba, an kuma kashe annabawan Allah. Wa ka ayyin min nabiyyin qutila ma'ahu ribbiyuna kasirun, a wata qira'a qatala ma'ahu ribbiyuna kasirun. Amma taba jinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya tsiyaya ya yi komai hatsari. Me ya sababi? Saɓani da aka samu da ƙarshe Allah ya ce ya yahe masu. Su waɗanda suka yi saɓanin Allah ya ce ya yahe masu. Gudun da suka yi suka bar wurin suka tsira, sai da annabi ya dinga kiransu sannan suka dawo. Wannan yake nuna mana ba ainihin mu ba, in dai manzon Allah da kansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai jagoranci tawaga gashi gashi, amma a samu saɓani a cikin tawagarsa, ba fa shi ya samu saɓanin ba, ko bai samu saɓani da manyan mabiyansa ba, manyan abokan aikinsa, wasu jama'a ne aka aje wani wuri suka samu saɓani ba. Bai samu saɓani da Abubakar ba, da Umar, da sauran manya-manyan, a'a, da wasu ne ya samu saɓani, amma wannan abun ya bayu akan shafar manzon Allah. To me za ka ce gare mu a yanzu a wannan lokaci? Duk da yake wannan Hausatawa matashi bai santa ba, Bahaushe, amma dattijai irin mu sun santa. Sai ko waɗanda suke can cikin ƙauyuka, Hausawa da suka daɗe a arewa, idan aka ce kai maza bisa kanka, to ka shirya me? Ka shirya gwama, ka shirya kwamawa. Wallahi tallahi an ɗauko yaƙin mu, an ɗauko ruguza mu, an ɗauko yin fata-fata da mu. Da haka nake kira Gare mu, ni bai hidda kaina ba, da ku dukkan ku gaba ɗaya, da iyalanku da ƙannenku da mazanku da matanku kaf, bai hidda kowa ba, da musamman shugabanninmu na arewa, maza bisa kanmu. Wallahi babu inda ake hari in ba mu ba. Sai kai tambaya, me yasa Boko Haram yana arewa? Me yasa bandit suna arewa? Me yasa gabar siyasa wacce take baƙa ƙirin, kafarar gabar siyasa da ba ta sallah ba ta salati, sai arewa? Me yasa? Wanda shi ake kira at-takhatit, planning ne aka yi mana dan a ruguza mu. Me mu? Mun ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Wannan shine fa mu, jama'a. A duk faɗin duniya gaba ɗaya, ba tare da wani istisna'i ba, babu inda ake yin addinin musulunci irin arewa. Duk duniya, duk duniya gaba ɗaya. Wai zai ce hadda Makka da Madina, hadda Makka da Madina, babu inda ake da kishin addinin musulunci irin arewa. A Makka da Madina Allah ya girmama su, ya fifita su a ko'ina saboda albarkar ɗakin Allah a Makka da albarkar manzon Allah a Madina. Amma abin mamaki, wani yana da musulmi yana da shago a jikin masallacin manzon Allah, amma idan an tashi sallah sai ya rufe shago, sai ya koma ciki ya kwanta, sai an gama sallah ya hito ya buɗe shago. Haka Makka. In dai kana neman inda ake kishin addini, to sai arewa. To dole mu yi laifi ga makiya addinin Allah. Sai kuma ga tsokana mun yi, wai abin da ake kira mai son ya kama tsuntsu baya ɗaga kara. Sai muka ɗaga kara muka ce Muslim Muslim ticket, Muslim Muslim mi ticket. Aka ce to ƙaryar ku. Ko sultan, sarkin musulmi, ko ka hito ko ka sa shi a matsayin mataimakin shugaban ƙasa, ƙarya ce, sai mun yaƙe ku, ba ku isa ku ci ba, kuma ku gwada mu gani. Sai muka ce mu kuma ƙarya kake arne, sai mun ci, kuma muka gwada kuma muka ci. Aka ce kun ci, muka ce eh, to ku tafi mu gani. Kun ci? Eh, mun ci. To ku yi gwamnatin mu gani. Yanzu kun gane inda aka dosa. Kun ci? Eh, an ci. To ku je ku yi, ku je ku yi. To ni zai hidda mu tunda mun yi wanga laifi, mun tabka ma maƙiyan Allah munafukai da ke cikin mu laifi, mun tabka ma arna laifi. Dama mu musulmi ne, an ce an hi mu yawa, muka ce ƙarya ne. Da ana cewa wai 50-50 muke, muka ce ƙarya ne. Aka zo aka kakkasa ƙuri'un gaba ɗaya, sai aka waye gari duk da ƙuri'un da aka kakkasa ɗin dai, Muslim Muslim dai ta ci. To shikenan, bari mu shiga mu fita, ita Muslim Muslim ɗin ya zama tarihinta ya mutu gaba ɗaya a Najeriya. Kuma ga alama yanzu tarihin ya mutu ko bai mutu ba? Ya mutu. To wannan hari na farko kenan, shine hari na farko, kuma ita ce nasara ta farko. To kuna tsammanin za su tsaya haka? Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in taba'u, in ji Allah tabaraka ta'ala. Ba za su gushe suna yaƙar ku sai sun maishe ku baya, sun ruguza ku in sun samu iko. A nan nake kira ga shugabannin siyasa namu na arewa, 'yan kasuwa namu na arewa, sarakuna namu na arewa, sauran jami'ai na arewa, kowane irin jami'i ne, na tsaro ne ko na gwamnati, maza bisa kanku, ku haɗa kai, ku aje gaba, ku ji tsoron Allah. Akwai amana a kanku. Siyasa iyakarta duniya fa, in ka sarrafa ta da kyau ta zama maka alheri lahira. Mu tabbatar da cewa amanar Allah na kanmu. Idan muka yi wasa muka biye gaba siyasa, babu shakka maganar Allah za ta hau mu.
Allah tabaraka ta'ala ce: "Innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jama'ani inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu." Wa'ina suka gudu gaban manzon Allah suka wace saboda saɓanin su, Allah ya yi musu haka ne saboda abin suka aikata na saɓani. Saboda haka wannan area tamu ta arewa tana da arzikin da kudu ba ta da shi. Ta ya za a yi a bar wannan arziki mu ci moriyarsa? Ta hanyar bubuta tsiya ta siyasa da cin mutunci na siyasa da gaba ta siyasa da naɗa sarki biyu a gari guda masu ƙayyanka. Ina aka fara wannan shigantakar? A babban garin da muke alfahari da shi a arewan gaba ɗaya. Idan aka samu wannan garin ya yamutse gaba ɗaya, buƙata ta yi mai ta biya. Saboda haka matsalar tsaron nan, da za a ce gwamnoninmu na arewa na nan guda shida ɗin nan su haɗa kai, Kano, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Niger, Kaduna, su haɗa kai, 'yan majalisunsu, sanatocinsu, reps nasu da 'yan majalisun jihohi da sarakuna da malamai, ina gaya muku, wallahi tallahi ba yadda za a yi matsalar tsaron nan ta kai wata 2 da yarda Allah tabaraka ta'ala. Amma matsalar da ake samu shine shedan ya zayyane ma wasu mu bai kamata a tama wane ya ci nasara ba, dan idan wane ya ci nasara a wajen kawo ƙarshen tsaro, zai hito ya ta alfahari, gwamnatin mu ce ta kau da matsalar tsaro. Shi ko sai ce, to wallahi ƙarya ka kai, sai dai ai ta kashe mutane. Kun ji abin da ke faruwa. Hatta irin wannan kalmomi na siyasa, matsiyatan kalmomi masu ƙarfi, bai kamata ana yin su ba. Abu na ƙarshe, muna addu'a ga ainihin ƙaramin minista Mutawallen Maradun. Allah tabaraka Allah ya masa kyakkyawan sakamako da alkhairi. Akwai makaranta ta sojoji mata musulmi da suke koyon sojoji ɓangaren ruwa. Sojojin ruwa a ƙarƙashin Mutawalle suke. An rubuto ƙungiyar musulmai masu karatu, ‘ya'yan suke karatu a makarantar sojoji mata, sun rubuto suna neman a taimaka musu ‘ya'yansu mata su sa hijabi, su sa sutura ta musulunci a makarantar sojoji. Mutawalle ya rattaba hannu ya ce aje a yi. Jama'a, wannan mutum ya kamata a yi mashi addu'a ko bai kamata ba? Shi yasa ka yi hattara da bawan Allah, in dai dan uwanka ne musulmi, nemi haɗin kanshi kawai. Wallahi in kai yi wasa yana rigan ka aljanna. Yanzu wannan aikin da ya yi izza ce a musulunci ko ciwa ne ga musulunci? Kai kana iya yin shi a nan masallaci? Za ka iya shi? Ba za ka iya ba, saboda ba ka da dama, ba a baka dama ba. Shi ko an ba shi dama kuma ya zartar. Yanzu 'ya'yan musulmi a ainihin makarantar sojoji na Navy inda yake kula za su sa hijabi su yi karatu su na sojoji. Allah ya mashi albarka kuma Allah ya taimake shi. Muna jiran sauran ire-irensu su haɗa kai su ci gaba da ƙarfafa addinin musulunci a duk inda suke, kuma Allah ya taimake mu. Da Allah subhanahu wa ta'ala an yunfiqana lima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Qumu li salatikum yarhamukumullah.